Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, kashi na 38. Wanda marubuciya Zainab Habib Mum Islam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan 'yan mintuna ya ce zai tafi, Allah ya tsare mama ta masa. Har ya yi hanyar waje ne ya kirawo Aisha da ta shige ɗakin mama. Fitowa ta ce fitowa ta yi ya ce ta biyo shi mota. Bayan ta bi shi ta shiga cikin motar ta zauna, shi ma ya shigo ya ciro kuɗi ya ƙirga 30,000 ya ce Aisha ta ba mamanta, ita kuma ta riƙe 20,000. Kuka Aisha ta fara tana da cewa ya bani da bakin da zan gode maka. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci, mun gode. Babu komai mai Aisha, Kamis ya ce tare da lakatar kumatunta ya ce to a bani tukwici. A kunyace har ta kai bakinta kan kumatunsa. Sai kawai da sai ta yi da sauri. Ganin haka ya sa Kamis ta da mota zai tafi da ita ya ce to ki bani tukwici ko kuma mai da ke gida, kin san zan iya ko? Dariya ta tana jin rashin kyautuwar abin da za yi kar ya ce ba ta da za ta yi kar ya ce ba ta da kunya. Haka dai ta kai baki ta ɗan cije shi ya sa ihu tana dariya ya buɗe mata tare da cewa ki kular min da kanki kin ji? Insha Allah ta ce ta koma gida. Tana shiga ta rangada guda ta ce mama kin yi kuɗi, fito ki bani la'ada. Mama na dariya ta fito ta ce gani gani har nawa na yi. Damƙa mata kuɗin Aisha ta yi tare da nuna mata wanda ya bata. Godiya da sa albarka Kamis ya sha, mahaifinsa ma ya sha addu'a sosai. Mamanta ta ba kuɗin duka tare da cewa an jima zan karɓi 5,000 in kai wa Ummi. Maman bata nuna komai ba ta ce to Allah ya kai mu Aisha. Aisha ta fice. Gidan ya fara taruwa da mutane, gaishe su Aisha ta yi ta wuce ɗakin maman Ummi tare da sallama. Maman Ummi na zaune ita da Ummi tana daɗa yi mata faɗa. Amsa sallamar suka yi, sannan Ummi ta rungume Aisha. Cikin fara'a suka gaisa, maman take tambayar ta ya jiki. Aisha ce ta ce da sauƙi. Ai na warke, waye ya gaya muku? Aisha ta tambayi maman Ummi. Maman Ummi ce ta ce mijinki ne ranar na ya kawo mana buhun shinkafa da man gyaɗa. Dan Allah ki yi masa godiya, ya yi ƙoƙari. To Aisha ta ce cikin jin daɗi maman Ummi ta fice ta ba su waje. Maman Ummi na fita Aisha ta matso tare da taɓo Ummi ta ce ya na ga duk kin yi laushi ne? Ummi ta ce dole fa Aisha, masifar matan nan tashi ta fi ƙarfin jama'a. Tsaki Aisha ta ja kana ta ce ai da mama take gaya min tsakanin kuma da gidan nata ai da nisa ya kai ₦100. Eh Ummi ta ce to ya kike ya soyayya? Dariya Aisha ta ce ke ni kin yi mana anko kuwa? Eh Ummi ta ce ai ya zama dole har da kalar gyalen da za mu sa. Ummi ta faɗa tana dariya. Don suka shiga hirarsu ta ƙawaye bayan wasu 'yan lokuta Aisha ta ce an jima zan shigo bayan isha'i. To Ummi ta ce suka yi sallama. Ana yin sallar isha'i Aisha ta karɓi kuɗi a hannun mama 8,000 ta yi gidan su Ummi. Samun maman Ummi ta yi a ɗakin karo na biyu. Bayan sun daɗa gaisawa ne Aisha ta ce Ummi ke fa na kawowa. Ta ji gaban Ummi ta durƙusa ta bata sai kuma hawaye ya zubo kan fuskarta. Godiya mama ta shiga yi, ita ma Ummin kukan take sai da suka yi mai isar sannan suka saki juna daga rungumar da suka yi wa junansu. Miƙewa Aisha ta yi tare da cewa sai da safe ta fice. Ana gobe ɗaurin aure an yi abubuwa irin su cincin ne da sauransu. Yaya Zakari ya hana yin komai ya ce sai dai in za ta yi walima, hakan kuwa aka yi. Dr. Maryamu ce ta zo ta dinga wa'azi da ya sa jikin mutane ya yi sanyi sosai. Ta yi wa'azi a kan cin haram da kuma rashin kula da mai gida.
Ba ma iya amaryar ba ta su kansu waɗanda suka zo wa'azin ya shige su. Kafin a tashi aka raba mafifici da turare da kaskon wuta tare da ledar walima mai ɗauke da sunan Ummu Salma Zakari. Kana aka yi addu'ar tashi tare da kuma yi masa addu'ar zaman lafiya. Abubuwa sun kunce mata sai surutai take ita ɗaya. Rabinta da magana da kaka yau kwana 3. Yarinyar ta ma ba wani kula take samu ba tunda aka yi abin rabonta da wanka ma ta daɗe bari ta yi wa yarinyar. Wani abin ya damu kaka kuma bata isa ta yi magana ba sai ta nuna mata rashin mutunci tsantsa. Hakan ya sa kaka ta ja baya da ita kasancewar tana jin rashin mutunci. Ɗakinsa ta shiga ta samu kayansa ta dinga yagawa da reza ko ma menene ta gani in har nasa ne to ba za ta ƙyale shi ba sai ta la'anta shi. Biki ya yi biki kan Aisha kan ɗan Aisha ya ɗau zafi su ne manyan ƙawaye. Ita ta yi wa Ummi kwalliya ba ƙaramin kyau ta ba amma baƙa ce ba cancan ba. Zuwa yamma ƙarfe 5 aka wuce da ita gidanta mai kyau, gida ne da ya sha fenti. Wasu tsofaffi ne suka ce ta shiga da ƙafar dama da kuma bismillah. Da bismillah Ummi ta shiga gidan, gida ne mai ɗauke da ɗakuna huɗu nashi da nata. Kowanne da bayi sai na baƙi da kuma kicin shi ma ya sha jere. Wanka suka sa ta ta sake yi suka gyara ta tare da feshi ta da turare. Zuwa ƙarfe 8 bayan kowa ya yi sallolinsa suka fara shirin wucewa gida. Kuka Ummi ta fara tana riƙe da hannun Aisha tana kuka. Runguma juna suka yi suna ta kuka abin gwanin ban tausayi. Gidan Anty Firdausi ya fara zuwa da ledar kaza a hannunsa inda ya ganta ne hankalinsa ya yi mummunan tashi sosai yake jin damuwa a cikin ransa. Ta fige kamar wacce ta shekara da ciwo. Ɗakinta babu shara tana zaune da waya a hannunta. Kiran sunanta ya yi, Fido ko kallonsa ba ta yi ba ta ce, "Me ka zo yi min? Ba ka da abin da za ka ce min. Ka kwashi tsummokaran ƙafarka ka bar min ɗaki ko in la'anta ka." Ta ja tsaki. Mamaki ne ya kama Yaya Zakari. Tabbas ko a cikin mata ma akwai masu kishin hauka. Ita wannan shi ne nata. Ga kaza nan na tafi sai da safe, Yaya Zakari ya faɗa yana aje mata ledar. Kukan kura ta yi ta cafko tare da ɗauko kifiya ta ce, "Wallahi yau sai na yi ma kaciya ta biyu. Kai ba iskanci na cinka ba, dan iskanci me nai maka da za ka ƙara min kishiya, kishiyar ma yarinya da ta gama raina ni, ka cuce ni," cikin ɓacin rai. Cikin ɓacin rai Yaya Zakari ya yi ƙoƙarin fusge rigarsa amma ya kasa riƙon da ta yi masa abin ba sauƙi. Ganin abin da take shirin aikata ya sa shi ya san halaka shi za ta yi, ya bangaje ta ya fice da gudu tare da cewa, "Ummi na gaishe ki." Kuka Anty Firdausi ta shiga yi kamar wata zararriya. Ita dai baba burinta ma ta bar gidan kasancewar horon yunwa ya dame ta. Wata rana ta yi kuka, wata rana ta yi kuka har ta gaji. Ganin lokacin ta shiga kicin a sace ta jido abin da ba a dafawa kar Anty Firdausi ta gane haka take yi ta samu ta ci abinci. A daren ta janyo mayafi ta kira mamanta ta tambaye ta. Ta je gidan biki kuwa? Cikin fara'a maman ta ce, "Eh, har an raba abubuwa ma wallahi kin gan shi muna ci." Wace unguwa aka kai ta? Anty Firdausi ta tambayi maman. Maman ce ta faɗa mata unguwar ta miƙa baba. Baba tare da cewa, "Baba, ki ɗora girki duk da dare ya yi, na san kina jin yunwa." Cikin jin daɗi baba ta karɓi bebi. Anty Firdausi na tafiya baba ta ce, "Shegiya, kin san kina bari na da yunwa ashe kika yi biris da ni, in ke ba mutum ba ce ai ni mutum ce." Ta ƙarashe maganar tare da shiga kicin ta ɗebo ƙwai guda 10 ta kaɗa da magi ko albasa ba ta sa ba tana gama soyawa ta shige ɗaki. Ta mimmiƙe ƙafa ta fara ci kamar mai ciwon yunwa. Sai da ta ci cikinta ya yi nak sannan ta dawo kicin ɗin ta ɗebo madara a leda da siga ta ce ko da ruwan sanyi na dinga kaɗawa. Ta goya yarinyar tana yin bacci kaka ta kwantar da ita. Ƙarfe 10 Anty Firdausi ta dira a ƙofar gidan su Ummi Kamar mahaukaciya. Sakamakon ji na shiru da kuka yi kwana 2 ba labarai. Hakan ya faru ne sakamakon wata 'yar matsala da muka samu. Amma yanzu insha Allahu komai ya daidaita, za ku ci gaba da sauraron labaranmu akai-akai. Na gode. Time ɗin Yaya Zakari ya shigo, sun yi sallah suna cin kaza. Zai bata baki suka ji ana bubbuga ƙofar gidan. Kallon Ummi Yaya Zakari ya kana ya ce, "To wa ya zo daren nan?" Ummi da ke lulluɓe cikin mayafi ta ce, "Oho." Buga ƙofar aka ci gaba da yi kamar za a jijjige. Miƙewa Yaya Zakari ya yi tare da fita ya je daidai saitin ƙofar ya ce, "Waye?" Anti Firdausu da ke tsaye zuciyarta na tafarfasa ta kuma matsowa ba tare da ta yi magana ba. Yana buɗewa ta yi nasarar ture shi gefe ta shiga gidan. Ɗakin da ta hango hasken wutar NEPA ta nufa tare da bankaɗe labule. Ganin Ummi ta yi zaune a kan tabarma da filet ɗin nama a gabanta. Da sauri Yaya Zakari ya shigo ɗakin ya ce, "Firdausu, me ya kawo ki?" "Abin da ya kawo ka shi ya kawo ni." Ta ba shi amsa, idonta cikin nasa. Cewa ya yi, "Ummi, tashi ki shiga ciki." Ummi na tashi Anti Firdausu ta finciko ta da ƙyar Yaya Zakari ya ƙwace ta. Yana yi mata mugun kallo kana ya ce, "Wato ke ko ina sai ki nuna halinki ko? Kina son ta raina ki?" Tsaki Anti Firdausu ta yi kana ta ce, "Raini kuma na nawa tunda kake son haɗa shimfiɗa da ita? Ki fita ki tafi gidan ubanki. Yaya Zakari ki fita ki tafi gidanki." Yaya Zakari ya faɗa cikin ɗaga murya. Zama kan kujera Anti Firdausu ta yi ta ce, "Ni ma na zo a ci amarcin da ni ne, kuma wallahi ka sani sai na illata wannan yarinyar kafin in bar gidan nan, mugu kawai." Ta yi kukan kura za ta shige cikin ɗakin, Yaya Zakari ya taro ta tare da wanke ta da mari ya ce, "Duk da binki nake yi ba sai kin sadu da ba ko? Hakan bai isa ya sa kin sadu da ba ko? To yanzu za ki fita ne ko sai jikinki ya gaya miki?" Riƙe ƙugu ta yi ta ce, "Duka baya kisa in har ban aiwatar da abin da ya kawo ni ba, wallahi ba zan fita ba." Salati Yaya Zakari ya shiga yana tafa hannu yana mamakin la'anta kanta da take yi. Binciko hannunta ya kana ya waje da ita motar shi da ya ajiye a ƙofar gidan nasu, ya buɗe motar tare da tura ta ciki ya shige ya tada motar suka hau titi. Gudu yake cikin daren kamar mai shirin tashi sama. Yana isowa ya janyo ta tare da matse ta a jikinsa ya tura ta gidan ya kullo ƙofar. Dama ya riga ya taho da kwaɗo ya kulle ta. Ya dawo mota ya shiga, yana cikin tafiya ne ya fara tunanin ai da bai kulle ƙofar nan ba, wata zuciyar ta ce. Ya koma ya koma ina ya faɗa a fili, gobe insha Allahu na zo in buɗe su. Yana tafiya yana tunanin ikon Allah ne kawai ya kawo shi ƙofar gidan. Ya yi fakin ya buɗe ƙofar ya shiga. Ya leƙa can cikin ɗakin samu ya yi ta yi bacci, jiya hankalinsa ya kwanta. Ya cire kayan jikinsa ya ajiye su a kan kujera, tsabar baƙin ciki a falo ya kwana. Da asuba yana tashi ya tashi Ummi da har yanzu bata tashi ba. Mutsuke idonta ta hau can kuma sai ta fashe da kuka. "Me ya faru?" Yaya Zakari ya tambaye ta. Ummi da ta ci gaba da kuka ta ce, "Ni wallahi yaya ka mayar da ni gida, ta ce fa sai ta illata ni. Idan ka fita wata rana ta zo fa." Janyo ta jikinsa ya kana ya ce, "Babu wanda ya isa ya miki abin da Allah bai miki ba. Don haka ki kwantar da hankalinki, kar ki wani damu." Ya ɗan kwantar mata da hankali ya fice masallaci. Ita ma sallar ta tana idarwa, bayan ta yi addu'o'i ta shiga kicin ta ɗora musu ruwan wanka, tana saukewa ta ɗora ruwan shayi. Ƙarfe 6:40 Yaya Zakari ya shigo gidan da sallama. Amsawa Ummi ta yi tare da cewa sannu da dawowa. Kasancewar kicin ɗin a waje yake ya sa ta tsayawa daga bakin ƙofar kicin ɗin ta ce, "Ga ruwan wanka." Ya ce, "Oh Ummi na, kin ma daina cewa yayan ko? Bari ki sauya min suna." Rufe fuska Ummi ta yi alamun jin kunya. Yaya Zakari ne ya ce, Wannan sannun ba ta yi ba." Ya haɗe rai, "Sai kin zo kin bani ita da gudu." Bata gane me yake nufi ba ta sa dariya, ƙarasawa ya har ƙofar kicin ɗin ya rungume ta tare da ɗaukar ta cak fuskarsa ta ya ce, "Ya na ga idanunki sun kumbura?" Dariyar yaƙi ta yi kana ta ce, Babu komai, ƙwaro ne ya faɗa min a ido. Cikin zuciyarta ta ce, ni fa tsoron wannan masifaffiyar matar tashi nake, kar ta zo wata rana ta kashe ni. Yana tsaye da ita ya san sarai tunani take, amma na me? Oho, ba shi da mai bashi amsa. Tun da Aisha ta koma gida ta ci gaba da kukan rabuwa duk da ba sa tare tintini. Washe gari tana zaune da tana danne-danne a waya aka kira. Sunan Mai Blood ta gani yana yawo a kan fuskar wayar. Zaro ido ce tare da ɗagawa ta ce, "Assalamu alaikum." Ya ce, "Wa alaikum salam gimbiyata. Abin alfahari na, farin ciki na, uwar 'ya'yana." Aka faɗa daga can ɓangaren. "Yaya?" Aisha ta ce tana dariya. "Na'am," Kamis ya amsa tare da cewa, "Ga nan zan fito ɗaukar ki." Kwaɓe fuska ta tana shirin kuka ta ce, "Ka yi haƙuri sai gobe don Allah." Bai kula ta ba ya ce, "Amin na gaishe ki." Ina amsawa, Aisha ta ce tana shirin kuka. "Baya ki shirya da wuri fa." Za ta ƙara magana mama ta dakatar da ita da hannu alamar ta shiru. Yana kashewar Aisha ta kalli mama tare da cewa, "Mama, gobe fa da wuri zan tafi." A Aisha, mama ta ce, "Kar fa ki ƙure bawan Allah nan, yana iya ƙoƙarinsa na ganin ya faranta miki. To ke ma ki dinga faranta mishi, tashi ki shirya tunda kin riga kin yi wanka." Mama ta faɗa tana kallon Aisha da ke cuno baki. Shigowa malam ya da kaza guda ɗaya a hannunsa, yankakkiya ya miƙa mama. "Allah ya ƙara buɗe," mama ta ce. Aisha na ganin kaza ta ce, "Ai wallahi sai na ci kafin na tafi." Dariya mama ta sa kana ta ce, "Ni jiya ma na je nemo kifi a min kitso, na ji ƙamshi a jakarki. Na ɗauka mun cinye shi ne mu kika kawo wa, ashe ba mu kika kawo ba." La Aisha ta ce tare da sa hannu a baki ta ce, "Ai kwa na mance, Allah ma ya sa bai lalace ba." Malam ya ce, "Tashi ki maza ki ɗora tun da yau za ta koma ta ɗan ci." Mama da ke dariya ta ce, "Aisha fa kura ce, a ce abin da kake cinsa kamar tuwo kullum bai ginshe ka ba, ai kwa da mamaki." Tashi mama ta ɗora tukunya tare da haɗa abubuwan buƙata kasancewar farfesu za ta yi. Tashi Aisha ta canja kaya zuwa shadda baƙa, ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Kasancewar ta fara ba sosai ba, hannun nan ya ji zobuna masu kyau sai baza ƙamshi take. Mama ce ta fara yi mata kirari tana dariya. Ragowar kuɗin da Kamis ya bata ta miƙa mama tare da cewa, "Kya yi wani abin da shi." Mayar da mata da kuɗin mama ta ce, "Ke ma dai zai miki amfani, in tafi da shi." A Aisha ta ce, "Mama, kusan kullum fa sai ya bani 500 kuma babu inda nake zuwa." Ajiye kuɗin mama ta yi tare da saka mata albarka. Ƙarfe 11 farfesu ya gama har Aisha ta ci nata ta zauna jiran Kamis. Ganin shiru bai zo ba ya sa ta fita ta shiga gidansu Ummi. Bayan ta gaishe da maman Ummi ne ta ce za ta tafi. Allah ya tsare maman Ummi ta yi mata tare da bata lalle cikin baƙar leda ta ce su raba ita da surukarta. Godiya Ummi ta yi mama kana ta fito za ta shiga gidansu ta hango motar Kamis na tahowa. Dariya ta sa tare da tsayawa ta haɗe hannayenta tana ɗan juyi kamar mai jijjiga yaro. Daidai saitin wajenta ya tsaya ya yi fakin ɗin motarsa. Ƙarasa wajen motar ta ce, "Oyoyo mijina." Sai ta ruga gida da gudu, kunya duk ta bi ta kama ta. "Wow," Kamis ya faɗa a fili, "wannan kalmar ta yi min daɗi. Wayyo mai Aisha na, kamar in buɗe ƙirjina in sa ki." Haka ya faɗa. Ya lumshe idanuwansa yana mai jin wani irin farin ciki.